Assalamu alaikum, sunana Maryam Buhari. Allah ya zagayar da mu watan Ramadan. Leƙo ɗakin girki na ku ga yau me zan sarrafa a yau. To da farko kina buƙatan wa'innan ingredients ɗin. Da farko za ki zuba shinkafa ki tafasa, sai ki zo ki zuba ruwa, ki ɗauko tafasasshen shinkafan ki zuba da kuma dankali, ki sa spices da kuma seasoning, sai ki bar shi ya dahu. Za ki rufe shi ki bar shi ya nuna, sai ki zo ki ɗauko pan ki sa man gyaɗa, ki saka niƙaƙƙiyar nama, ki sa ginger da garlic ki ɗan motsa su, ki saka attaruhu, ki saka tattasai, ki saka albasa, spices kala-kala za ki saka su mandi spices ɗin nan, su garam masala, su curry da su thyme, sai ki mommotsa. Shinkafar ki idan ta nuna sai ki ɗauki masher ki mashing ɗin shi, wato ki niƙa shinkafar, ki niƙa ta ta niƙu sosai. To sai ki dinga buɗe shinkafar nan haka kina ɗura naman nan a ciki, sai ki rufe kamar yadda kika ga ina yi a nan wurin. Yana da sauƙi kuma yana da daɗi sosai. Idan aka yi wa mai gida na san zai ji daɗin shi sosai, kuma ni ma za a sa min albarka inda nake. To sai ki soya shawarma bread, biredin shawarma ne wannan na soya. Sai ki ɗauko wannan potato balls ɗin naki ko kuma potato, duk abin da kika kira shi dai, sai ki dinga soya shi a cikin man gyaɗa. To ga shi yadda ya yi, kun gan shi na yi plating ɗin shi, kun san plating yana da muhimmanci. Kuma mutane sun ce wai da ido ake fara cin abinci. Sai ki ɗan sa shi a cikin ɗan sauce hakan nan. To na gode. Ma'assalama.